Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga kuma labaran duniya, farko muhimman kanunsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce akwai ƙorafe-ƙorafe sama da 600 a gaban kotuna daban-daban da ke ƙalubalantar zaɓukan fidda gwanin jam'iyyu. Hukumar leƙen asiri ta Najeriya ta ce akwai buƙatar haɗin kan ƙasashen waje domin kawo ƙarshen ta'addanci baki ɗaya. Wata babbar kotun tarayya ta haramta wa jam'iyyar PDP shiga zaɓen gwamna a jihar Zamfara. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce dole ne su ƙwato mulkin ƙasar daga hannun waɗanda ke jagorantar ƙasar a halin yanzu. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa ƙaruwar tsawon rai da mutane ke da shi ya ƙara yawan al'ummar duniya. A yau dai muna Talata 13 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, 8 kenan ga watan Nuwamba na shekara ta 2022 meladiya. Yanzu kuma ga labaran bi da bi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce yanzu haka akwai ƙorafe-ƙorafe sama da 600 a gaban kotuna daban-daban da ke ƙalubalantar zaɓukan fidda gwanin jam'iyyu. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a yayin taron bita ga alƙalai kan lamuran da suka shafi zaɓukan babban zaɓe na shekara ta 2023. Yakubu ya ce hukumarsa ta yi nazarin hukunce-hukuncen kotuna daban-daban da aka yi tun daga zaɓukan fidda gwani na gwamnoni haɗi da na cike gurbi da aka gudanar har zuwa yanzu. Farfesa Yakubu ya ce sun gano wuraren da ya kamata a kawo gyara don rage yawan shigar da ƙara. Kuma sakamakon haka an samu ƙaruwar ƙararraki da ke ƙalubalantar zaɓukan da hukumar ta gudanar. Sai dai ya ce ƙararrakin zaɓukan da jam'iyyu suka gudanar ya ƙaru sosai. Domin ko a makonni 2 da suka gabata sai da wata jam'iyya ta shigar da ƙararraki har sau 70 tana ƙalubalantar hukumar ta INEC da ta amince mata ta yi naɗi sauya ko sauya 'yan takarkaru duk kuwa da cikar wa'adin yin hakan a jadawalin zaɓen shekara ta 2022. Ya ci gaba da cewa matsalar na kawo cikas ga shirye-shiryen gudanar da babban zaɓe da ke tafe. Ya ƙara da cewa su kansu alƙalan kotuna dolensu ne su ci gaba da wasu shari'un har bayan gudanar da zaɓe. To a nan kuma hukumar leƙen asiri a Najeriya ta ce akwai buƙatar haɗin kan ƙasashen waje domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci a faɗin ƙasar. Shugaban hukumar Manjo Janar Adebayo, shugaban hukumar Manjo Janar Samuel Adebayo mai ritaya ne ya bayyana hakan yayin taron shekara-shekara na masu ba da shawara kan lamuran tsaro wanda ya gudana wanda hukumar leƙen asiri ta shirya a birnin Abuja. Da yake jawabi a wajen taron Monguno da yake jawabi a wajen taron, Janar Adebayo mai ritaya ya ce muddin aka cimma wannan muradi wajen wuce gona da iri da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke yi ta hanyar mallakar muggan makamai. Da yake jawabi a wajen taron, Manjo Janar Adebayo mai ritaya ya ce muddin aka cimma wannan muradi za a samu sauƙi wajen wuce gona da iri da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke yi ta hanyar alaƙarsu da sauran 'yan ta'adda da ke ƙetare wajen mallakar muggan makamai da samun tallafi. A cewarsa wannan lamari Na samun tallafi daga 'yan ta'addan da ke ƙasashen waje. A cewarsa wannan lamari na samun tallafi daga 'yan ta'addan da ke ƙetare. A cewarsa wannan lamari na samun tallafi daga 'yan ta'adda daga takwarorinsu da ke waje, wanda ya zamo barazana ga Najeriya, ya kuma tilasta wa ƙasar neman haɗin kan ƙasashen waje domin kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin ƙasar. A nasa ɓangaren, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, mai ritaya Manjo Janar Babagana Monguno, ya ce baya ga samun haɗin kan ƙasashen waje, akwai buƙatar yankunan ƙasar su haɗa kai domin sauƙaƙawa sojoji ayyukansu wajen kawo ƙarshen ta'addanci. A rawaito cewa yayin taron an ƙaddamar da na'urorin zamani masu sauƙaƙawa wajen tattara bayanan sirri. Wata babbar kotun tarayya ta haramta wa jam'iyyar PDP tsayar da ɗan gwamnan jihar Zamfara a zaɓen shekara ta 2023. A yau Talata ne alƙalin kotun da ke zamanta a Gusau, mai shari'a Aminu Baffa, ya yanke hukunci tare da soke sabon zaɓen ɗan takarar gwamna da jam'iyyar PDP ta gudanar. Jam'iyyar PDP ta gudanar da sabon zaɓen ɗan takarar gwamna wanda Dauda Lawal Dare ya lashe bisa umarnin kotun na watan Satumba. Rikici ya kunno kai a jam'iyyar PDP tun bayan da Dauda Lawal Dare ya lashe zaɓen da jam'iyyar ta gudanar a ranar 25 ga watan Mayu da ƙuri'a 431. Sauran 'yan takarar uku, Abubakar Nagwada, Wadatau Madawaki da Ibrahim Shehu Gusau, sun janye daga zaɓen bisa zargin maguɗi, sai dai baturen zaɓe ya yi watsi da janyewarsu, a inda ya ce ba su sanar da janyewar tasu a hukumance ba. Amma a watan Yuni sauran 'yan takarar Shehu Gusau, Madawaki da Hafiz Muhammad suka shigar da ƙara suna ƙalubalantar sakamakon zaɓen wanda Dauda Lawan ya lashe. Don haka suka buƙaci kotun da ta soke shi saboda kurakurai da saɓa dokar zaɓe da maguɗi da suke zargin an tafka. A watan Satumba alƙalin kotun mai shari'a Aminu Baffa ya amsa buƙatar su tare da soke zaɓen na farko, kana ya bayar da umarnin gudanar da sabon zaɓe. Wanda bayan an gudanar da zaɓen ne Dauda Lawal Dare ya sake lashewa. Sai dai kuma a zaman kotun na yau, kotun ta soke nasarar da Dauda Lawal Dare ya samu, kana ta bayyana cewa jam'iyyar PDP ba za ta shiga zaɓen kana ya bayyana cewa jam'iyyar PDP ba za ta shiga zaɓen gwamna ba a jihar Zamfara a kakar zaɓe ta shekara ta 2023. Labaran na zuwa muku ne daga nan mujallar Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu a shafukan sada zumunta da muhawara na Facebook, Twitter, YouTube da kuma Instagram, duka a mujallar Matashiya, ko ta intanet at mujallarmatashiya.com.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. To anan kuma wata kotu a jihar Plateau ta yanke wani matashi mai shekara 20 hukuncin zaman gidan gyaran hali saboda satar awakin mutane.
Kotun majistare da ke zamanta a Jos, babban birnin jihar Plateau, ta titsa ƙeyar matashin zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya ne bayan da ta kama shi da laifin da ake tuhumarsa da shi. Da yake yanke hukuncin, alkalin kotun mai shari'a Adam Sadiq ya baiwa matashin zaɓin biyan taron naira 10,000 gami da biyan naira 40,000 a matsayin diyya. Tun da fari ɗan sanda mai gabatar da ƙara Ibrahim Gokwat ya bayyana wa kotun cewa wani mai suna Dangen ne ya kai ƙorafin ofishinsu da ke Anglo Jos ranar 11 ga watan Oktoba. Ya ƙara da cewa bincikensu ya tabbatar musu da cewa wanda ake tuhumar ya haura gidan mai ƙarar ya kuma sace masa awaki biyu da suka kai darajar naira 40,000, laifin da ya ce ya saba da sashe na 334 da kuma sashe na 271 na kundin laifuka. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce dole ne su kwato mulkin ƙasar daga waɗanda ke jagorantar ƙasar a halin yanzu. Trump ya ce al'ummar ƙasar su tsumayi sanarwa ta musamman da zai fitar ranar 15 ga watan Nuwamban nan da muke ciki. Ya ce zai bayyana sanarwar tasa ne a gaɓar tekun Ya ce zai bayyana sanarwar tasa ne a gaɓar tekun shakatawar Mar-a-Lago da ke Florida. Tsohon shugaban ya ce jam'iyyarsu ta Republican a shirye take ta ƙwace majalisar ƙasar a zaɓukan da za a gudanar, yana mai cewa za su ƙwace majalisar da ma ƙasar baki ɗaya. Kuma a shekara ta 2024 za su sake shiga fadar mulki ta White House, a cewarsa. Trump na wannan jawabi ne kwana guda gabanin zaɓen 'yan majalisar wakilai da na dattawa da kuma yanke muhimman shawarwari kan kujerun gwamnoni da sauran mukamai. Kalaman na Trump sun haifar da jita-jitar cewa ko zai sake tsayawa takara a shekara ta 2024, duk da cewa bai bayyana hakan ba a hukumance. To a nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin yawan al'ummar duniya zai ƙaru zuwa biliyan 8 a tsakiyar watan Nuwamba da muke ciki. Hukumar kula da yawan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin cewa al'ummar duniya za su kai biliyan 8 a ranar 15 ga watan Nuwamba. Ta yi ƙiyasin cewa ƙaruwar za ta kasance ninki uku kenan na yawan al'ummar duniya na shekara ta 1950, lokacin da ake da mutane biliyan 2.5 a faɗin duniya. Jami'ar hukumar Rachel Snow ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa ƙaruwar da al'ummar duniya suka yi cikin sauri a cikin shekara ta 1960 yanzu yana tafiyar wahainiya. Yanda al'ummar duniya ke yaɗuwa ya ragu da kashi 2.5 da kashi 2.1 a cikin shekara ta 1962 da kuma shekara ta 1965 zuwa ƙasa da kashi 1 a shekara ta 2020. Sai dai hukumar ta yi wani hasashen daban da ke nuni da cewa duba da yanda ake samun ƙarin tsawon rai, inda ake kaiwa shekaru 72, da kuma ƙaruwar wanda suka kai munzalin haihuwa, al'ummar duniya za ta ci gaba da ƙaruwa zuwa biliyan 8.5 a shekara ta 2030. Haka kuma hukumar ta yi hasashen al'ummar duniya za su kai biliyan 9.700 a shekara ta 2050. Sannan a shekara ta 2080 adadin zai kai biliyan 10.400. To duka-duka labaran kenan, sai dai a madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai Khadija Nasir da ta sada ni da ku, Yusuf Muhammad Yusuf ke cewa mu zama lafiya.